Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da amincewarsa da kadartawarsa ya haɗa mu a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda ya dace ma 30 ga watan Rajab, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya dace ma 17, haka ne, 17 ga watan 1 miladiya ta 18 ga watan 1, 19, 19 ga watan 1 miladiya ta 2026, a wannan masallaci mai tarin albarka, Masjid Tauhid, wanda ya fi shahara da masallacin Tukur, inda muka saba karatun littafin aqida cikin littafin Fadlul Islam. A yau muna tare da manyan baƙi wanda suka ziyarce mu a wannan gari mai tarin albarka, a wannan majalisi namu, wanda da farko muna tare da Sheikh Al-Imam Isa Al-Hajj hafizahullah, da kuma Sheikh Abu Basma Muhammad Ahmad Rufa'i hafizahumullah, da kuma ɗan uwa Sheikh Malam Huzaifa Rabi Umar Alƙali Alƙadi. Fa dukan su ne mutanen Damagaram ne, kuma sun ziyarce mu wannan majalisi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abinda za su karantar, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mashi albarka. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan gabatar da Sheikh Isa Alhaji, zai mana wata gajeriyar tunatarwa da muhadara wadda aka mata taken wato abin da ya kamata mutum musulmi ya sani game da abin da ya shafi addu'a, wanda mafi yawa mutane muna yin addu'a kamar yadda ishara ta gabata cikin karatukan mu da yawa, amma dai ya kamata ya zama to kai mutum musulmi ka san wannan ababe da za su rubuto daga bakin malam game da abin da ya shafi addu'a. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya mishi tawfiqi, ya amfanar da mu abin da muka saurara da kuskure, Allah ya ba mu ikon gyara. Malam, fal yatafaddal mashkuran ma'jura.
أيوة.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الطول والإنعام والفضل والإكرام والركن الذي لا يضام والعزة التي لا ترام، وعلى آله وأصحابه الكرام الذين طبقوا نظام الإسلام والتزموا بأحكامه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya sada mu da alkhairi a wannan majalisi mai albarka, wannan masallaci na
Alhaji Masjid Tauhid.
Al-Tauhid. Masjid Tauhid.
Na'am.
Wanda wannan masallaci daga nesa kana jin labarin shi a ko'ina saboda hidima da ake na addinin musulunci, kuma mafi yawanci da shabab su ne matasa gaba-gaba game da wannan abun na addinin musulunci, wanda alkhairi ne da kuma ci gaba ba ƙarami ba. Saboda haka muna ƙara gode ma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana takwa da imani.
Amin.
Kenan kamar da ya gabata daga bakin Ashaikh Faisal, ya haɗi mana maudu'in wanda za mu tattauna, wanda maudu'i ne yana da matsayi da kuma girma a huskan duk wani musulmi da ya shaida cewa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma haka kuma yana da shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'aikin shi ne. Hakika ya isar da kowane irin sako wanda ya kamata mutum musulmi kuma kai saki ya zama mushi hujja a gaban Allah maɗaukakin sarki. Lalle za mu taɓo ƙadiyya wadda take so sama kowane musulmi zuciya.
Shine addu'a. Da farko mun kasa maudu'in gida biyu. Zan fara, in ya so mai muhadara na biyu sai ya dasa ko kuma ya idasa. Kuma ganin muna da ɗan lokaci kaɗan, saboda an mun ishara cewa bai wuce ba minti 25 kaɗai zan yi, insha Allah. Mu sani cewa ‘yan uwa musulmi, a yau mutane musulmai game da addu'a za mu kasa su gida uku ne. Akwai musulmin da yana addu'a, yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Kuma akwai musulmin da yana addu'a, yana roƙon Allah Maɗaukakin sarki, amma kuma bai ba Allah Maɗaukakin sarki yaƙinin abin da yake roƙo. Yana ga yana roƙon ne, amma bai ganin amsa daga Allah Maɗaukakin sarki. Sai kuma kaso na uku, musulmi ne amma babu ruwan shi da roƙon Allah. Ta wannan shine wanda ya yi asara, ya tafi. Malamai sun ba da ta'arifi game da addu'a, shine roƙon Allah Maɗaukakin sarki. Suka ce huwa nida wa talab wal ibtihal, shine kira da kuma nema. Idan aka ce ibtihal, shine mutum ya yi ƙoƙari a cikin addu'ar da yake yi tare da khushu'i zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ta ɗaga hannayen shi da kuma kuka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma ƙaunar Allah Maɗaukakin sarki cewa zai biya mishi buƙata. Idan muka ɗauka istilahan, zan mu ce huwa talabul abd min rabbih al'a'la al-hajat, shine bawa ya nema daga wajen Allah Maɗaukakin sarki waɗansu biyan bukatun shi wanda za su gyara mashi addinin shi da kuma duniyar shi. Lallai mu sani cewa ita addu'a, roƙon Allah Maɗaukakin sarki, malamai sun kasa shi gida biyu. Akwai addu'a mas'ala da kuma addu'a al'ibada. Idan aka ce addu'a al'ibada, shine at-ta'abbud, shine bauta ma Allah Maɗaukakin sarki kama a cikin sallah ko azumi da sauransu. Idan muka ce addu'a mas'ala, shine ne ka nemi wani abu, ka roƙi wani abu a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To duka waɗannan guda biyu ba a neman su wajen kowa in ba wajen wa ba, in ba wajen Allah Maɗaukakin sarki ba. Mu sani cewa sha'anin addu'a a cikin addinin Musulunci yana da matsayi mai girma da kuma ɗaukaka. Kuma ita wannan addu'a yana sa bawa shi mai yin wannan addu'ar, kama addu'a ta kasance abinci ne zuwa ga ruhin shi. Kamar da cikin mutum yana buƙatar ya ci kaza, ya sha kaza, ya yi kaza, to haka ruhin duk wani musulmi abincin shi shine wannan addu'a da kuma ran shi. Shi kuma ran shi ya kasance kamar magani ne ga ran shi, yin addu'ar wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu rinka roƙon shi, mu wajjaha duka wani al'amarin mu zuwa gare shi, saboda shi ne mai biya ma kowa buƙata. Yana amsa daga tubar da muka yi, kuma kan mu manta cewa shi ne mai juya al'amari. ‘Yan musulmi, za mu kawo aya guda biyu wanda akwai ayoyi da yawa wanda suka yi magana akan wannan maudu'in. Ayar mu na farko za mu same ta a cikin Suratul Baqara, aya ta 186. Me Allah yake cewa? Allah madaukakin sarki yake cewa: "Idza salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idza da'a falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." Allah madaukakin sarki yake cewa duk lokacin da bayinka ko bayina suka roƙe ni, ka ce musu fa inni qaribun, ni ina kusa da su.
Ya ce ina amsar addu'a ko kuma roƙon wanda ya roƙe ni idan ya roƙe ni. Kenan wannan ayan ne ke nuna ma a ciki zan hudo wani abin da a yau zaga shi ya yi yawa hallau a cikin musulmi, wanda da wannan abun wa'ansu suke cin abinci da shi. Shine ni shine malami ya zamna mutane suna kawo mishi wani abu da sunan cewa ya musu roƙon Allah, wanda ga shi aya ta tabbata cewa idan bayina wa idza sa'alaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ni game da ni, fa inni qaribun, ina kusa da su. Kenan ba a buƙatar sai wani ya zai ma roƙon Allah, ko wani ya ce ma a kai ai najasa gare ka, mu ne muke kusa da Allah. A'a, wallahi da za ka ɗaga hannunka ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki, shi zai biya maka buƙata. Wancan wani ne zai ma ya ci kuɗi ka. Kamar da zamu ga wasu zuwa ne wanda ya kamata mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki, tabbas zai amsa mana. Aya ta gaba yake cewa, wadda za mu same ta a cikin Suratul Nisa aya ta 32, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: ya ku bayina, ku roƙe ni, zan amsa muku. Da Allah, waye zai mu samu a yau a cikin bayan Allah Maɗaukakin sarki wanda bai gajiyawa da badawa? Wallahi mutum ko ilimi yake baka ko dala 5 yake baka yau, ai dai ba komai ba ne, amma wallahi wata ran zai gajiya, ya ce kai ni na gaji da wannan abu, kai dai roƙo, kai dai kaza, sai kaza. To babu wanda baya gajiyawa an ba Allah Maɗaukakin sarki ba. Ana kawo kissar wani makaho. Makaho yana tahiya sai ke shafa tela, ya ji ta tsawo, yake shafa mota, irin wannan motoci masu tsawo masu ɗaukan kaya, tirela na ya ji tsawonta, ya ce: kai Allah, ka ba ni dubu irin ta. Sai wani mutum yake cewa: kai bawan Allah, me zai hana ka roƙi ɗaya ko biyu? Sai bawan Allah na makaho sai kawo ashar ya ɗora mishi, ya ce: ai ba ubanka ne roƙa ba. Kenan me yake nuna wa? Ƙofofin Allah madaukakin sarki a buɗe suke, kawai wani ya yaudare ka ya ce a kai addu'a ba ta amsuwa. A kai ba ta amsuwa ma, ka zai uwayenka su ma sai ta yi shi tashin shi wanda yake ga malami ne ko kuma wani abu. Wallahi ba wanda zai wani abu ba malaman tsubu ba. Allah shirya da
Amin.
Yawan musulmi, yana daga cikin mahimmancin riko da addu'a, yin addu'a. Kamar da zarar ƙasashen mu a yau sun shiga wani hali wanda babu hawa wanda zai huta in ba Allah ba, in ba wannan addu'a ba. A kullum mu dukufa mu rinka roƙon Allah madaukakin sarki a kowane lokaci, kuma kan mu gajiya. Shi zai ba mu kariya, shi zai ba mu tsaro. Babu wata alliance, babu wani abun da zai ba mu tsaro in ba Allah madaukakin sarki ba. Kenan mu mai da mu imani na farko, mu yi imani da cewa Allah ne zai kare ka, ba tsinin bindiga ba, ba nukiliyar ɗinka ba. Da farko wannan duk asbab ne. Sababi na farko, ka riƙe Allah a cikin zuciyanka cewa shi zai kare ka idan ka yi tsoron shi. A cikin wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ba manta ba, yake cewa duk wanda ya sanya Allah a gaban shi bai tsoron kowa, to Allah shi zai zama ganin shi, ya zama jin shi, ya zama komai shi. Kenan zai kare idanunka, zai kare bakinka, zai kare kunnayenka, zai kare hannayenka daga duk wani sabo. To wannan abu ma baka samun shi an ba tare da tsoron Allah ba. Allah kara mana tsoron shi.
Amin.
Kenan yana daga cikin muhimmancin abin da za mu riƙe game da ibada ko kuma game da addu'a, ‘yan uwa musulmi, mu sani cewa ita addu'a ibada ce. Addu'a ibada ce, ba wai in na ga dama ba ne in yi ko kuma in ki. A matsayin ibada take, ita ma ana lissafa ta a cikin ibada. Kenan duk wanda zai riko da wannan addu'ar, Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara mishi imani da tsoron shi. Ita addu'a wata sila ce tsakanin bawa da Allah, tsakanin Ubangiji da kuma bawa. Kenan babu wani abu shamaki wanda zai zo ya shiga tsakaninka da Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Yana daga cikin mahimmancin yin addu'a, Allah Maɗaukakin Sarki zai ringa jaddada ma imaninka, imaninka zai ringa sabantuwa, ya ringa jaddadaduwa, saboda shi imanin kanshi wata yana raguwa kuma yana ƙaruwa. Ta wace hanya yake raguwa? Ta wace hanya yake ƙaruwa? Yana ƙaruwa ne ta hanyar tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Duk lokacin da zaka ji tsoron Allah, shi kuma zai ƙara ma imani. Duk lokacin da zaka ringa ma Allah Maɗaukakin Sarki sabo, to lokacin ma imani ka zai ringa raguwa. Ba san ba kuma yaushe mutuwa za ta zo ma, a cikin wani hali, a cikin ƙaruwar imani ko kuma ragewar imani. Shi yasa yana da kyau mutum ya ringa roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya bar shi da imani, ya ƙara mishi imani, ya cika shi da ni da imani. Abu na gaba, yan uwa musulmi, yin addu'a ya ce tathirun nafsi min al-khataya. Allah Maɗaukakin Sarki zai tsarkake ma zuciyarka daga kurakurai. Haka kuma yin addu'a yana daga cikin gode ma Allah Maɗaukakin Sarki game da ni'imar da ya baka. Kuma wannan shine abin da mutum musulmi ya kamata ya riko da shi. Duk cikin kowane hali kake, cikin kowane yanayi kake, ka nuna jin daɗinka, saboda babu wanda ya ɗora ma ko ya ƙi baka an ba wa ba, an ba Allah Maɗaukakin Sarki. Ajaban li amril mu'min, in ji manzo sallallahu alaihi wasallam. Yana mamaki game da al'amarin mummuni, baya bambancewa idan yana cikin jin daɗi ko kuma yana cikin rashin jin daɗi, shi kawai duka ɗaya ne. In yana cikin wata masifa, wata ibtila'i, wani abun damuwa, ya ce ni sai ce alhamdulillah, na gode ma Allah. Zai yi sujada, ya san ni, ya san cewa wannan abun Allah ne dora mishi, ba wani ba. Haka kuma an abun jin daɗi ne ya same shi, ba zai ce ba ai dan na ba da cin hanci ne, ai na an gyara mun ne, an a'a, kawai ya san daga Allah ne, haka Allah ya kaddara mishi. To wannan mutum har zai samu waɗannan ababen, sai yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na gaba, yan uwa musulmi, roƙon Allah yana ƙara ma mutum son Allah Maɗaukakin Sarki. Roƙon Allah yana ƙarawa ka ringa ji kana son Allah Maɗaukakin Sarki, kuma kana son haɗuwa da wa, haɗuwa da Allah Maɗaukakin Sarki. Man ahabba liqa Allah ahabba Allahu liqa'ahu. Haka kuma daga cikin muhimmancin yin addu'a wa musulmi, ya ce daf'ul bala. Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauke ma wata bala'i, ya tunkuɗe mana wata masifa, sai kana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kuma ya ɗauke ma wa'ansu musibu, da kuma ya yaye ma duk wani abu damuwa da kuma baƙin ciki wanda yake cikin zuciyarka, kuma ya tabbatar ma da ni da cin nasara, kamar yadda annabawan Allah Maɗaukakin Sarki sai kasance suna yi, suna shiga cikin jarrabawa. Saboda annabi yake cewa babu wani wanda ya kai annabawan Allah shiga cikin damuwa da kuma jarrabawa, babu. Sun yi kowa cikin damuwa, sun yi kowa cikin matsala. Sai dai ni idan matsalar ta zo, farkon abin da suke waiwayawa zuwa gare shi shine wa? Shine Allah Maɗaukakin Sarki. Za su ringa roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye musu cuta, ya yaye musu damuwa, ya ba su haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Haka Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗi mawa maza sallallahu alaihi wasallama, yayi haƙuri, yayi haƙuri kamar yadda annabawa waɗanda suka gabace shi su ma sun yi haƙuri da abubuwan da suke gani. Sai nukta ta gaba, wa musulmi, akwai wasu asbab wanda idan mutum ya yi riko da su, Allah Maɗaukakin Sarki ke amsa mishi addu'a shi. Wancan raba mutane ko kuma raba musulmi da muke gida uku game da addu'a, muka ce akwai wanda yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki tare da yaƙini cewa Allah tabbas zai biya mishi buƙatar shi. Haka kuma akwai wanda yana roƙon Allah Maɗaukakin Sarki amma yana ga cewa yaushe wannan roƙon za a amsa, Yana mai shakka, yana mai gajiyawa cewa na yi ta yi, na yi ta yi, shiru. Wani yake wani ma ya yi ta roƙon Allah, ya yi ta roƙon Allah, amma har yanzu babu ƙofa ɗaya da ta buɗu cikin ƙofofi 20 da ya buga. Yau ai kai ƙofar da ka buga ta ma yawa, amma an ƙofa 1000 ne ka buga, Allah Maɗaukakin sarki zai buɗe ma, amma sai ka haƙuri, sai ka yi, sai ka haƙuri. Kenan yana daga cikin sabuwar da Allah Maɗaukakin sarki zai amshi addu'ar mutane. Na farko ya ce al-ikhlas wa sidq, mutum ya roƙi Allah tare da ikhlasi da kuma gaskiya. Ka zama mai ikhlasi, ka zama mai tsoron Allah Maɗaukakin sarki idan zaka roƙe shi. Haka kuma ya ce abu na gaba, wa adamul istijal, da kuma ƙin gaggautawa. Ka yi addu'a amma kana gaugawa Allah Maɗaukakin sarki ya amsa ma. Da duk lokacin da ka roƙi Allah Maɗaukakin sarki kuma kana gaggawa ya amsa ma, to ba zai amsa ma ba, saboda bai cikin sharaɗin amsar addu'a, ba son gaugawa. In shekara nawa ne ka ƙyale bakinka, saboda wani zai yi addu'a a nan duniya, ya roƙi duniya ko ya roƙi lahirar. Musamman duniya ita ce muka sabawa, saboda sallolinmu ko kuma addu'o'inmu idan aka kasa su gida uku, kaso biyu duka neman duniya ne, kaso ɗaya ne neman lahira. Saboda me yasa? Muna ga duniya a zahiri ga ta, shi kuma kai ba san ba duniya ta. Ana gane kenan idan zaka roƙi Allah ka kai gaugawa, ɗan uwa musulmi, kuma ka mai da Allah da zai baka. Idan fa abin da ka roƙa, za mu ga wani hadisi a gaba, ba zai yi ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bawa ya roƙi Allah ya ɗaga hannayen shi, Allah ya maido shi. Allah yana kunya ka maido hannayenka bai amsa ma ba. Kunya Allah yake ka roƙe shi ka maido hannayenka bai amsa ma ba. Amma ka gaggauta kuma bai biya ma buƙata. Kenan yana har yau sababin amsa addu'a ya uwa musulmi, sai mun yi nisa nisa game da saba ma Allah, sai mun yi nisa da zunubai. Bayyawa kana roƙon Allah kana saba mashi, baiwa kana roƙon Allah kana kuka kuma daga baya ka koma. Shi ne ake cewa tuban muzuru. Ka yi zunubi ko ka dawo kana roƙon Allah, Allah ka gafarta mu abin da ni, Allah ka yi kaza, Allah kaza, Allah kaza. Da gari ya waye hallo abun ya girma, ka bi bayan shi. Wannan baya yi wa Allah gafarta, zai wahala. Allah yana da gafara, amma kuma zai wahala a ringa gafarta ma yawan abubuwa. Ko kuma zaga mutum ya yi laifi, ya yi wani ta'addancin shi, zai zo yana faɗi ma mutane, zai zo yana ba da labarin laifin da yi. To wannan shi ma Allah in ka roƙe shi gafarta ma, ba zai gafarta ma. Shi yasa ana so ko da ka yi zunubi ko ka yi laifi, ka bar abin tsakaninka da wa? Da Allah. Ka roƙe shi, babu wanda ya san laifin da kai. Ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, zai yafe ma. Amma ka zo ka yi laifi, ka yi zunubi, musamman cikin matasa, akwai abubuwan da in mutum yi su yana ga burgewa, amma kuma sabon Allah, amma kuma yanzu yana rakontan wannan histoire inda ta faru ko événement wanda ya faru. Sannan kana roƙon Allah zai gafarta ma. Kenan ka bar abinka tsakaninka da wa? Tsakaninka da Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin halin al'amru bil ma'ruf, umurni da kyakkyawa da kuma hani zuwa ga mummuna. Akwai wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ko ku yi umurni da kyakkyawa ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fasa amsa addu'a. Ku yi ta roƙon Allah, Allah zai amsa. Saboda yasa? Saboda kuna gani ana abin da bai kamata kun ƙyale. Kuna iya gyara abin da hannayenku kuka janye, da idanu kuka janye, da bakinku kuka ce a'a. Kuna iya hanawa kuka ce ka wannan abin mu ba ruwan da shi, bai shafe mu ba, to wallahi zai shafe ku. Saboda ku ta roƙon Allah, ku ta roƙon Allah, Allah zai amsa maka. Al'amru bil ma'ruf kenan. Yawa musulmi, ya zo a cikin hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yustajabu li ahadikum ma lam, kamar yadda muka gani wancan hadisi na baya. Idan Allah annabi yake cewa a cikin Sahih Buhari da kuma Muslim, yake cewa ana amsa ma ɗayan ku roƙon shi ko addu'a shi matuƙar bai gaggautawa ba. Kenan ba a son gaugawa a cikin addu'a. Akwai hadisi da zamu kawo na Salman daga Manzon sallallahu alaihi wasallam yake cewa lalle Ubangijinku rayayye ne, tabbas hayyin ko rayayye ne. Yake cewa karimun yastahi min abdihi an yarfa ilayhi yadayhi fayurduhuma sifran. Allah yana kumiya, muka ce, bawan shi ya roƙe shi, ya ɗaga hannayen shi ya maido su bai biya mai bukatun shi ba. Yana daga cikin a gaggauce asbab na shi wannan addu'a, at-taubatu wal istighfar. Idan kai laifi ana so ka tuba, kai istighfar. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu as-samaa 'alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Abu na gaba, yan uwa musulmi, yake cewa wurare wanda tanawa daga nan zan tsaya sai an ƙara minti 2, na ga minti 2 ne rage. Yake cewa daga cikin kamar wurare wanda Allah maɗaukakin sarki ke amsa addu'ar bayan shi, wurare ne da yawa, wanda in ɗaya ka samu a cikin wannan wuraren, ka yi ƙoƙari ka riƙe shi, sababi ne na Allah zai amshi addu'arka. Na farko, ka ringa roƙon Allah maɗaukakin sarki da sunayen shi kyawawa, walillahi al-asma al-husna fad'uhu biha, ya hayyu ya qayyum ya zal jalal wal ikram da sauransu. Haka yake cewa mutum ya tashi sulsul akhir min al-layl, kamar kare nawa kenan? Wajen kare 3, 3:30 haka, ka tashi ka roƙi Allah maɗaukakin sarki, Allah zai amsa. Sai lokaci na gaba yake cewa bainal azan wal iqama, tsakanin kiran sallah da kuma tada sallah. Idan aka yi wannan, shi ma wannan ɗan lokacin lokaci ne na amsar addu'a. Sai kuma lokacin da bawa yake cikin mi sallah, a lokacin da ya zo sujada. Sai na gaba yake cewa wajen iftar, shine buɗe baki, da kuma a cikin bulaguro, da kuma lokacin da ruwa yake sauka, da kuma lokacin da ruwa yake sauka. Kenan lokuta ne wanda ya kamata mutum ya yi ƙoƙari ya ringa roƙon Allah maɗaukakin sarki a cikinsu. Lokaci ya
Barakallahu.
Maudu'in bai ida ba, sai dai kuma tunda lokaci ya ida, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki abinda muka faɗa na daidai ya ba mu ladan shi, kuskure ma Allah maɗaukakin sarki ya yi mana. Allah maɗaukakin sarki ya amsa mana addu'o'in mu gabaki ɗaya.
Amin.
Ya kare mu, ya kuma ya ba mu zaman lafiya gabaki ɗaya, ya ba mu arziki mai albarka.
Amin.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمين.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Sheikh Isa Al-Hajj hafizahullah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. A gurguje, ɗan takaitaccen lokaci, malam ya gabatar mana da wasu abubuwa wanda suke da alaƙa game da abin da ya shafi addu'a, wanda ya kamata mutum musulmi ya sani. A kullum muna maimaitawa cikin karatu wanda cewa addu'a, kama kanka addu'a ya fi ka je ka kai ma wani, wato ka ce ya maka. Nan malam ya gai mana irin wanda suke fakewa suna amsa kuɗi, suna cewa kana a musu addu'a. Ya ce ka je mahaifiyarka kama, idan in kuɗin ne zan ka bada a ma addu'a, ka je wajen wa ka kai ma mahaifiyarka ta maka. Sai ka san wannan dubara babu wanda zai iya gane ta sai wanda yake zuwa makaranta, saboda addu'a uwaye mace ce an sassa ce, sannan kuma ka kai musu wani abu, wannan abin da kaga wasu ka sauke wani haƙƙi, kuma suka maka addu'a, addu'a karɓaɓɓa, kuma ka yi wani ihsani ya biyo da addu'a, sai ka gani bonus ɗin ta yi yawa. Da abin da ka sa gaba ka sa uwaye, da ikon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa. A gurguje kan mu tsawaita, Za mu gabatar da Sheikh Al-Imam Abu Basma Muhammad Ahmad Rufa'i hafizahullah, zai zo shi ma ya dasa mana da inda malam ya zamanto ya tsaya, da taken cewa ka riƙe Allah subhanahu wa ta'ala, wanda Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ya san irin raɗaɗin da yake cikin zuciyarka. Babu wanda ya san abin da ke cikin zukatan bayi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Idan dole lokacin da zaka riƙe Allah, shi kaɗai ya san abin da ke cikin zuciyarka. To za mu yi ƙarin bayani daga wajen malam yadda za mu saurara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfana da mu, Allah ya ma malam tawfiki akan wannan abin da zai gabatar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كم أعطى من النعيم وكم منح من الخير العميم. لك الحمد والنعماء والملك ربنا، فلا شيء أعلى منك مجدا وأمجد. والصلاة والسلام على من كان خلقه القرآن ووصيته القرآن وميراثه القرآن، سيد الورى محمد صلى الله عليه وسلم. صلوا على البدر المنير فإنه نور تبدى بالغمام المظلم، وعلى آله وصحبه ومن سلك منهجهم إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa wanda muka taru a wannan masallaci na tauhidi Lazare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gashi muna cikin masjidut tauhid, kuma hallo ana muhadara a sama at-tauhid, wanda shine babban abu dan shi aka halicce mu gabaki ɗaya. Tauhidi ɗayantar da Allah kenan, shine ake ce ma tauhidi. Ja'alu shay'i wahida, mutum ya sanya abu ya zama guda ɗaya, daga masdar na wahada yuwahhidu tauhidan, ɗayantar da Allah kenan. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa mana tauhidin mu.
Amin.
‘Yan uwa masu karamci, lalle addu'a kamar yadda malam ya yi bayani, bayyana ƙasƙancinka da buƙatarka zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da neman taimako a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, tare da yaƙinin akan cewa fa Allah shi kaɗai ne mai biyan buƙatan, kuma Allah zai biya ma buƙatun naka. Kuma ɗan adam ƙwarai yana da buƙatar wannan addu'ar dan saboda bai ishi kan shi ba ko da ƙiftawar ido ne. Saboda ba kai kai kanka ba, yinka aka yi. Dole ka koma wajen wanda ya yi ka, ka roƙe shi ya biya ma buƙatunka. Don me? Don samun alkhairi ko don tunkuɗe wani sharri. A addu'a kenan bawa yana gwada buƙatuwar shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga tauhidi kenan. Bawa yana jin ƙarfi, yana jin nutsuwa, yana jin kusanci ga mahaliccin shi Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da yake yin wannan addu'a. Don saboda fa fala ilaha illallah, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, wala haula wala quwwata illa billah, babu ƙarfi babu dubara sai Allah, babu wanda ya isa ya juya daga babu zuwa akwai sewa sai Allah, babu wanda ya isa ya juya daga rashin lafiya a samu lafiya sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wanda ya isa ya juya daga kunci a samu yalwa sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wala haula wala quwwata illa billah. Allah ya taimake mu. Dan haka Allah madaukakin sarki, ya ku bayan Allah, shine yake faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: amman yujibul muttar, amman yujibul muttar idza da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa, wa yaj'alukum khulafa al-ard, a ilahum ma Allah. Allah yake tambaya, wai shin wane ne yake amsa kiran wanda yake cikin ƙunci, yake cikin raɗaɗi, yake cikin wahala? Idan ya yi kiran, wane ne yake amsawa ya yaye mai da damuwar shi, kuma hallo ya sanya ku mamaya a cikin ƙasa? Wai shin akwai wani abin bauta ne tare da Allah subhanahu wa ta'ala? Wannan ke nuni akan cewa Allah shi ne kaɗai ya kamata a roƙa, kuma shi ne kaɗai ya san raɗaɗin da ke cikin zuciyarka kafin ka furta. Wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu alimun bi zati sudur. Kenan don haka ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, don saboda Allah nan shine yake ba mai buƙata abin da yake tambaya na daga abubuwa masu ya samu, na daga abubuwa masu wahala. Kuma hallo Allah nan shine yake kawar da cutarwa, yake kawar da dukkan abin da baya da kyau ne idan ya ga dama, don saboda shine fa'alul lima yurid. Dan shi yasa daga cikin addu'o'i na manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahla. To dan saboda shi Allah subhanahu wa ta'ala shine al-khaliqu, mahaliccin, ar-raziqu, mai arzutawa, ar-rahmanu, mai rahama, ar-rahimu, mai jin kai, fa'alun lima yurid. Allah subhanahu wa ta'ala mai aikata abin da ya nufa, mai aikata abin da yake so. Ma sha'a kana wa ma lam yasha lam yakun. Abinda Allah ya so ne yake kasancewa, kuma abinda Allah bai so ba bayya kasancewa. Da shi sa Allah subhanahu wa ta'ala, idan muka yi ta'ammulin a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah maɗaukakin sarki yake cewa inna rabbaka huwal khallaqul alim a cikin suratul Hijr. Hallo a cikin suratul Yasin aka sake maimaita, aka ce wa huwal khallaqul alim. Allah subhanahu wa ta'ala shine ko mai yawan halitta, shine halittar tashi ce, babu wani mai halittar in ba shi ba. Kuma hallo alim ne, kuma shine masani ne. To ai wanda ya yi halitta ai ya yi ka sanin abin da wannan halittar take ciki. Shine al-khallaqu al-alim. Idan Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da yake koye mushi. Don haka ka shafa ma kanka lahiya zuwa ga wajen malamin tsubbu, ki shafa ma kanki lahiya zuwa ga wajen malam boka. Kai kukanki zuwa ga Allah mahaliccinki, wanda ya halicce ki, shi ya yi ki kusa da ke karan kanki. Kin ɗauki mota babba ƙatuwa, kin tafi wata unguwa da wani malami ya kama haya, yana biyan 25 000 a wata, shi ma ba gidan kanshi ba. An koma baya. Kaga kenan kai kukanki zuwa ga mahaliccinki Allah subhanahu wa ta'ala, wanda babu abin da bayya abin da yake koye mishi. Shi Allah ya alamu ma fil barri wal bahr. Allah subhanahu wa ta'ala yana sane, ya san abin da yake saman tudu, wajen ruwa, da abin da yake cikin ruwa. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha. Babu wani ganye wanda zai faɗo sai Allah subhanahu wa ta'ala ya san da faɗarwar tashi. Ka diba itacen duniya gabaki ɗaya ba, da wanda aka yin da wanda ba a yi ba. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya san yaya wannan ganyen zai faɗo, yaushe zai faɗo, a ina zai faɗo, ƙaƙa zai faɗo. Babu wanda ya san wannan sai wa? Sai Allah subhanahu wa ta'ala. To ka gani, ina kuwa da addu'a da mutumin da yake yi cikin dare lokacin da mutane suke kwana. Allah ya san komi, Allah zai amsa maka. Allah yana sane da buƙatarka, Allah yana sane da ciwonka.
Allah yana sane da tashin hankalin da kake ciki. Allah yana sane da raɗaɗin da yake cikin zuciyarka. Yasma'u hamhatin fil qalbik. Allah shi ya san raɗaɗin da yake cikin zuciyarka, ya san burace-buracenka, ya san burinka, ya san matsalolinka. Yana jin ka lokacin da kake zaton kowa bayya jin ka. Ka kai kukanka zuwa gare shi, domin shi ne fa mai biyan bukatu. Kuma hallo, kamar yadda malam ya bayani, shi ne wa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a roƙe shi. Don haka sik annallaha ya'lamu humumak ya Abdallah. Ka sani, ka ba da confiance, ka yarda akan cewa Allah ya san damuwarka. Wa sawfa yujbiruk, kuma da sannu zai shafe ma hawayenka. Allah zai biya ma bukatunka. To ya ku masu buƙata, Allah Maɗaukakin sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani mai girma: yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yawmin huwa fi sha'an. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi, duka wanda suke cikin sammai guda bakwai da wanda suke cikin ƙasa suna roƙon Allah, suna tambaya Allah subhanahu wa ta'ala. Kulla yawmin huwa fi sha'an. Allah subhanahu wa ta'ala kullum yana cikin sha'ani. Yau za ka gidan Alhaji wani, an ga dama a ce ma barci yake, ba a tada shi a wannan lokacin. To shi Allah gyangyaɗi ma bayyayi, barantana barcin. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, kulla yawmin huwa fi sha'an. Kenan dan haka ku ɗaga hannayenku, mu ɗaga hannayenmu, mu dogara da shi, shi kaɗai zai biya mana buƙatunmu. Don saboda kamar yadda malamin muhadara na farko ya yi bayani, shi Allah subhanahu wa ta'ala ƙofofin shi ba a rufe su. Shine wani nazimi yake cewa: la tas'alanna bunayya adama hajatan wasalil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Yake cewa: Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu wa bunayya adama hina yus'alu yaghdabu. Allah, la tas'alanna bunayya adama hajatan, kadda ka tambayi wani ɗan adam wata biyan buƙata kamar ce da Allah. Kai yawan kukanka da jajenka kullum ɗan adam kake kai ma, baka kai ma mahaliccinka Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan satin da ya wuce, wani malamin mu Dr. Ali yake bani labari, lokacin suna Saudiya, wani ɗalibi ya shiga cikin matsala ƙwarai. To akwai wani mai kuɗi, shi in aka je kawai rubutawa ake a bashi, ba a mai wani dogon bayani, rubuta buƙatar kake sai ka bashi da lambarka, in akwai haja a kiraye ka. Yaya aka yi? Wannan ɗalibin da yake karatu a jami'ar Madina sai je ya kai ma wannan mai kuɗin wannan takarda da matsalolin nashi. Kawai ya iske malamin nan ya yi concentrate, sai addu'a yake, yana ta gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala bukatun shi. Malamin nan cikar tauhidi ta kama shi, ce a shi ma ga wanda yake gaya ma, kuma hallo ni zan kawo mai wannan takardar. Malamin nan, ɗalibin nan ya koma gida cikin sakan, ya yi raka'a biyu yake gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yi wallahi sai ga nan yana taimaka ma ɗalibai ɗan uwan shi. To ka gani, shi wancan waye bashi? Allah. Kai ma ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya baka, ba a son yawan roƙo. Wa salil lazi abwabuhu la tuhjab, ka tambayi wanda ƙofafen shi ba a rihe su, ba a sa musu wani shamaki ko a sa musu wani hijabi. Allahu yagdabu in tarakta su'alahu. Allah shi yake ba idan ka baka roƙo, idan baka tambayi Allah, Allah shi yake. O bunayya Adam, amma shi dan adam hina yus'alu yagdabu, idan ana tambaye shi me yake? Ko shi yake daga ya ganka sai ya kwana ce ga dan wani maulan wannan. To amma Allah subhanahu wa ta'ala so yake a roƙe shi, amma kai kuma a ce baka wannan addu'a, kuma hallo idan ka yi zai amsa maka. To ka roƙe shi. Fa huwallahu al-ahadus samad, shine Allah wanda ake nihi da buƙata.
Mai son kuɗi wajen Allah yake zuwa ya roƙa, mai son lafiya Allah subhanahu wa ta'ala yake roƙa, mai son armi Allah subhanahu wa ta'ala yake roƙa, mai son aihuwa Allah subhanahu wa ta'ala yake roƙa. Ba wai ɗan adam ba. Dan saboda la haula wala quwwata illa billah. Shi Allah shine alwahhabu, mai kyauta. Allah subhanahu wa ta'ala shine alqadiru ala kulli shay, mai iko akan dukkan komi. La yata'azam minhu shay, babu abin da ya gagari Allah subhanahu wa ta'ala. Dan shi yasa kakka sare ko nawa kake so ka tambaya. Wani hadisi qudusi na Abu Zarr al-Ghifari wanda ya zo a cikin Sahihu Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ibadi, ya ku bayina, ya ku bayina, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljanunku, mazanku da matanku, yaranku da manyanku, duka kowa da kowa, qamu ala sa'idin wahidin, su zo su tsaya a hili guda, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, fasa'aluni, sai su tambaye ni ko suka tambaye ni, fa a'taitu kulla insanin mas'alatahu, sai na ba kowane mutum a wani ko kowanne daga cikinsu abin da ya tambaya, ma na kasa zalika mimma indi, babu abin da zai rage mini komi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yake cewa illa kama yanqusul mihyatu idza udkhila al-bahr, sai dai wai kamar a ɗauko allura a tsoma ta a cikin kogi. Wannan allurar da aka ɗauko aka tsoma ta a cikin kogi, me za ta rage wannan kogin da shi? Ina ga ba kogi ba, ko randar gidanku ba ta ragewa da komi ko? Ko moɗa ma ka ɗauko haka, in ka ɗauko allura, ka ga ai abin bata, in aka ce da allurar wannan za a kwashe ruwan moɗan wannan, an yi shekara nawa ba ida ba. To barantana aka ce teku, kaga ba a son sarewa. Misali, kana terminale, sai ka ringa roƙon Allah, ka ringa: ya Ubangiji Allah, ko second groupe ka bani, haba malam. Ka sa yaƙini, ya Ubangiji Allah, ka bani premier groupe da mention excellent, a ce ni ne premier du centre gabaki ɗaya. Amma ba a son sarewa. Karwan da kake roƙon shine fa Al-Wahhab, shine Ar-Razzaq, shine mai badawa, mai arzutawa, ba ɗan adam ba ka tambaya. Kenan ake so ɗan adam ya ringa yawaita roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma har ya girmama wannan roƙon nashi. Sai dai ya kamata, duk da lokaci ya yi, mu mai da hankali ƙwarai abubuwa masu mahimmanci lokacin da muke addu'a. So da yawa za ka ga ɗan adam ko a gindin Ka'aba ko a lokacin amsa addu'a, kawai shi dai yana addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi duniya kaɗai.
Fulus, fulus.
Fulus, fulus ko? Kawai yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kuɗi kaɗai. To idan Allah ya baka kuɗi bai baka lafiya ba, yaya ne lamarin? Ko kana roƙon Allah ya baka mulki, ka mance da lafiya. Idan Allah ya baka mulki bai baka lafiyan nan ba, yaya ne? Dan shi yasa wata rana Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya zo ya hau mumbar, ya fashe da kuka. A wata ruwaya aka ce tuna mawƙifin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya fashe da kuka. Can yana kukan yake gaya musu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam a shekara ta farko ya hau mumbari ya fashe da kuka. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa: sallallahu al'afwa wal afiyata, ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ku rangwame da lafiya. In an ce lafiya, lafiya addini da lafiyar jiki, gangar jiki. To kaga sallah zaka yi, idan ba lafiya ka yi ta yadda ya dace?
Azumi za ka yi, ka yi, idan ba lafiya ka yi. Arziki ya baka, kullum kana likita, ina amfanin arzikin naka? To ka gani, amma idan da lafiya fa, dan shi yasa kullum ɗan adam ya yawaita addu'a akan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi lafiya. Dan shi yasa a wani hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa ma min da'watin yad'u biha afdal min, ci babu wata addu'a ba da bawa zai yi addu'a da wannan addu'a tafi mutum ya ce Allahumma inni as'aluka al-mu'afat fi dunya wal akhirah. Kaga bata da tsawo. Allahumma, ya Ubangiji Allah, inni as'aluka al-mu'afata, lalle ina roƙonka rangwame da lafiya, fi duniya wal akhirah, a duniya da lahira. Allah ya bamu. Idan mutum ya samu al-mu'afat fi duniya, ya gama jin daɗin duniya. Hallo idan ka samu al-mu'afat a lahira, aljanna ce, aljanna ma ta zama firdaus. Dan saboda ya kamata hallo abu na biyu, idan mutum yana addu'a to ya bar mantawa da roƙon aljanna, kuma aljannan ma ƙololuwa. Dan saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa a cikin hadisi wanda Abu Huraira ya zo da shi, Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa fa iza sa'altumullaha, idan za ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala aljanna, fas'aluhu al-firdaus, ku roƙe shi Allah ya ba ku firdaus. Allah ya ba mu aljannar firdaus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa dan saboda ita ce mafi kololuwa aljanna. A wani hadisi wanda Imamu Al-Albani ya ingantar da shi, idan mutum ya roƙi aljanna sau uku, aljanna sai ta ce ya Ubangiji Allah, ka sanya shi aljanna. Idan mutum ya roƙi Allah, Allah ya kare shi daga wuta, ya kare shi daga shiga wuta sau uku, wuta sai ta ce ya Ubangiji Allah, kada ka sanya shi wannan wuta. Hadisi ne wanda Imam Al-Albani ya ingantar da shi. Dan shi yasa kada kullum kawai kai kullum fulus, Allah ba ni katuwar mota, a Allah ka sa mu dace duniya da lahira. Abu na ƙarshe shine kuma hallo ganin cewa lokaci ya yi, mutum yana addu'a kullum to ya ringa roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare shi daga mummunan ƙadara, ya kare shi daga fitintunu, don saboda fitintunu sun mamaye duniya barantana a irin wannan lokacin namu. Ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka daga fitintunu na duniya da mummunan ƙadara da dariya maƙiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta'awwazu billahi min jahdil bala wa daraki shaqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Zaman to ka harrace wani addu'a kana yin ta da zuciya halartatta, zaka gama da duniya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ka ringa Allahumma inni a'udhu bika min jahdil bala'i wa daraki shaqa'i wa su'il qada'i wa shamatatil a'da'i. Wanda ya je makaranta ya huta ko? Wanda bai je ba to ya rubuta. Haka ka ringa roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi zance akan mahimmancin lafiya ko? To yanzu kaga cututtuka da dama, wannan irin na masiba da an kaji an ce diabetes ba ne kuɗi ba, yanzu kaga talaka ma na yin ta ko? Kaga cututtuka ne marasa kyawu, mummuna, ka ringa roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka da su. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ba da addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min al-barasi wal jununi wal juzami wa min sayyi'il asqam. Dan kana wannan addu'a, duk wata cuta marasa kyawu Allah subhanahu wa ta'ala zai kare ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ilimi mai amfani, ya ma rayuwar mu albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa tauhidin mu da imanin mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa mu akan bin sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ganin cewa lokaci yayi, daga nan ya kamata na tsaya.
Abin da na yi muka yi daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada. Kuskure daga mu ne kuma hallo daga shaitan ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الشيخ أبو بسمة حفظه الله، Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi. Insha Allah ganin lokaci ya tafi kuma lokacin sallah ya gabato, kenan Ustaz Huzaifa zai mana ta'liqi ko mukhtasar in abin da ya gabata wanda ba ya wuce ba minti 2, in ya so sai a yi addu'a a yi sallah. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana tawfiq insha Allah. Tafadhal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
‘Yan uwa musulmi, barkamu da wannan lokaci. Bayan muhadara da muka shurara daga bakin manyan-manyan malamai, malam ya ce zan yi ta'aliki, to ba ta'aliki zan yi ba gaskiya. Zan ɗan yi wasu ‘yan kalmomi ne waɗanda ba za su wuce uku ba a taƙaice. Duba da cewa abin da aka waɗi duka wanda yake da alaƙa da addu'a duka mun shi tun da farko kuma mun fa'idanta. Fatan da muke yi shine abin da muka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko da kuma damar aikatawa. Abin da nake so in faɗi, ‘yan uwa musulmi, shine bayan duka waɗannan maganganun da malamai suka faɗa, to wani zai iya yin dogon nazari game da kanshi, sai ya yi tunani, ya yi bincike, ya ce, to ni fa yanzu na ɗaga hannu na roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, duk wasu buƙatuna, yau wata na guda ina ƙiyamun laili, na yi addu'a, na yi addu'a, amma har yanzu shiru kake yi. Wani kuma zai ce, a'a, ni yanzu matsala ta, na san rayuwa ta bata da kyau, in na roƙo ma ba ta samu shiga ba, amma dai bari a nemi wani ɗan malami a ɗan bashi ɗan jika ɗan 100 a ce muna bara addu'a. Dan saboda yana ganin kaman matsayin shi bai kai ba, da kuma irin rayuwar da yake ba ta bashi ba dama ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. To a nan in muka fara magana daga magana ta biyu, cewa matsayinka bai kai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ba, malamai suna ganin wannan kuskure. Yadda rayuwarka take cike da kurakurai da sabo a cikinta, malamai suka ce ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, kada ka gajiya. Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa ma shaiɗan ma addu'ar da ya yi, ko lokacin da yake cewa qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun, qala fa innaka minal munzirin. Yace Allah, tun da dai wannan abun ya zo da haka, a bani dama ka a ɗauki rayuwata har sai kowa ya yi da rayuwar shi. Sai Allah ce an baka dama. To idan Allah zai roƙi shaiɗan,
A'a.
Relax, shaiɗan zai roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya amsa addu'ar da shaiɗan ya yi. To kai da baka kai shaiɗan ma, yaya ne al'amarin yake in kai? So da yawa abubuwan da suke hanawa addu'a mu ta samu shiga suna da yawa, kuma malamai suna yin bayani game da abubuwan da suke hana amsan addu'a. Abu na farko wanda yake hana amsan addu'an bawa shine al-mat'amul haram, cin abu wanda yake na haram. Wanda kuma in ka kalli rayuwarmu gaba ɗaya, za ka gani mafi aksarinmu, illa man rahima rabbi, za ka gani rayuwarmu cike take da cin haram. To kaga in ana cin haram kuma gaskiya addu'a ba za ta samu shiga ba. Saboda hadisi ne ingantacce, galibin mu mun san shi. Hadisi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labarin wani, yake cewa ya yi balaguro mai tsawo, ya yi ƙura kuma ya gaji, gashin shi ya turnike, sai yake ɗaga hannun shi sama yana cewa ya Rab, ya Rab. Wannan mutumin, wannan ɗaga hannun da yake roƙon Allah, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mat'amuhu haram, Wa mashrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ya ce wa ghudhiya bil haram. Sai Annabi ce fa anna yustajabu lahu? Duk da wannan abubuwan da ya cika, malamai suka ce wannan mutumin da Annabi ya ba da labari, duk wasu sharaɗika na amsan addu'a ya cika su. Gashi yana cikin balaguro. Akwai hadisin da ya ce mai balaguro a addu'a shi ce amsar ce. Gashi ya gaji kuma ya turnike, halin da bawa ya samu kanshi na kunci, in ya roki Allah, Allah yana amsa mishi. Nawa kenan? Biyu. Sannan kuma aka ce gashi nan yana ɗaga hannun shi sama. Ɗaga hannu sama yana daga cikin asbabu na amsa addu'a. Ya ɗaga hannun shi, sannan kuma ya ce ya Rabbi, ya Rabbi. Cewa ya Rabbi yayin addu'a dalili ne da yake sa amshi addu'a. Shi ma dai ya waɗi, amma Annabi sai ya ce a'a, ta yaya za a amsa mishi alhali wa mat'amuhu haram, abincin da yake ci haram ne, wa mashrabuhu haram, abin da yake sha haram ne, wa malbasuhu haram, abin da ya sa na tufafi haram ne, sannan wa ghudhiya bil haram, kai gaba ɗaya ma shi da haram aka ci da shi gaba ɗaya. In ka kalli rayuwar mu a yau, ba irin wannan mace rayuwar da muke yi. To ta yaya kuma za mu ga daidai a wajen abin da ya shafi addu'a? Yaya za mu saba ma Allah da ya ce mu bi shi sau da ƙafa, sannan kuma in dare ya mu lallaɓa mu ce Allah ya biya mana buƙatu? Ka gani, mu da kanmu in muka lura da abin, za mu gani kamar abin bai tafi ba yadda ya kamata. Abu na gaba shine al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa da hani akan mummuna. Duk lokacin da al'umma suka fasa yin umarni da kyakkyawa, suka fasa yin hani akan mummuna, wannan abun yana sawa wato Allah subhanahu wataala ya ki amsa addu'arsu. Dalili akan haka shine hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin Sunan Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi, Annabi ce na rantsi da wanda raina yake hannun shi, la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanha'unna 'anil munkar, ko ku yi umarni da kyakkyawa kuma ku yi hani akan mummuna. Sai ke cewa aw la yushikanna Allahu an yab'atha alaikum azaban aw iqaban minhu, ko kuma Allah yana gak da ya aiko muku wata ukuba daga gare shi sakamakon wannan abin da kuka ƙi. Sai ce thumma tad'unahu fala yustajab, thumma tad'unahu fala yustajab lahu. Sannan daga ƙarshe kuma ku roƙe shi, amma dai ba zai karɓa muku ba. Me ya jawo rashin amsa addu'a a nan? Shine rashin yin umarni da kyakkyawa a cikin al'umma da kuma rashin hali akan abin da ya shafi mummunan aiki. An wayi gari rayuwarmu ta kasance shaken kursuwa kamar yadda ake faɗi. Kai dai in dai ka tashi ko muka yana tafiya daidai shikenan, wannan yana yi ba daidai ba sai ka ce tamfi ba rayuwar ka bace ba. Kuma mu ma yanzu mun lalace, in aka zo aka mana al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, sai mu buɗe baki mu ce to ai vie privée ce, ko ba ruwanka da vie privée ita. In ka ga mutum yana shan taba, yana shan giya, kamar shi wai sai ce a sase ma vie privée, ni na ga dama in kai kuma baka da zuwa ka shiga vie privée ita. To Allah ne ya ce a gaya maka ai.
Ƙwarai da gaske.
To Allah ne ya waɗi a gaya maka, shi in shi ya halicci rayuwar taka, da kuma ya kai zaka mai da ta privé? Wannan yaudara ce ma kwata-kwata. Abu na gaba kuma shine wanda wataƙila mu riƙe da shi, shine gaugawa. Gaugawa, in ka yi addu'a yau, kai jira kake yi kawai gobe ka ganka dumu-dumu cikin harkoki. Akwai buƙatar haƙuri da kuma miƙa lamarin zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Musa alaihi salam, lokacin da ya ma Fir'auna wa'azi, Fir'auna ya yi taurin kai. Annabi Musa ya wata addu'a, yake cewa rabbana tumis ala amwalihim wa shaddid ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab al-alim. Da ƙarshe gaba kaɗan cikin ayat da Allah ya ce kada kan ujibat da'awatukum, kan yi wa Allah sai da yau an amsa maka addu'a. Al-Imam Tabari ya ce wannan addu'a ta Annabi Musa sai bayan shekara 40 Allah ya amsa. Wanda Annabi Musa ne kuma Allah ya yi magana da shi, cikin annabawa ba kowa ke da wannan darajar. Ya yi addu'a sai bayan shekara 40. Alhaji, ni da kai ya kake ganin ta?
Ƙwarai da gaske.
Kai har in kai addu'a bayan sati 2 kake jira amsa maka. Kai da kanka ne ka san abin babu muwazana ko? Kuma wani in aka ce yi addu'a gani yake kaman yana ma Allah in time. Malamai suka ce in kai addu'a kana jira bayan kwana 2 ko 3 a amsa maka, Babu ka muna ladabi ga Allah. Me yasa? Saboda Allah shi yana yin abin da ya ga dama ne, kai kuma kana jira Allah ya maka kai abin da ka ga dama. Kenan ana sa Allah dole ne? To kai kake so ka sa Allah dole? Shi Allah shi ne zai saka kai dole, ba kai ka sa shi dole ba. Kisan da zan da ita shi ne ɗaya daga cikin malamai yake ba da labari, wani bawan Allah ya zamna a cikin ɗaki sai ma Allah addu'a, sai ce ya Ubangiji, ka bani miliyan 100 a cikin sati 2, ni kuma in ka bani na yi alƙawarin azumi 1000 a matsayin wannan addu'a nazar kenan. Shi kenan shiga harkokin shi. Kaga shi wannan kamar kwakwalwar ta mutu, gani yake Allah bai iya ba shi miliyan 100 a sati 2. Kawai kuma Allah ya jarabe shi bayan sati 2 da miliyan 100. Ko kuma ya rubo wajen malamai da Allah shi a bashi fatawa ya
Ya zama na.
Wai yanzu shi ya yi lissafi, an gaya mashi azumi 1000, azumi ya kai wajen shekara 3 da nawa. Azumi 1000. Shi ne ke so babu wata ‘yar fatawa mai ɗan sauƙi sauƙi. Aka ce a'a, sauƙin da ɗaya ne kawai ka je ka yi wannan azumin.
Shi ne ba.
Kaga shi wannan jarraba Allah ne ko? Sai Allah ya nuna mashi shi ne Allah. Miliyan 100 gani yake ba ta samu a sati 2 ko ta wani hali. To Allah, Malam Bahaushe ma me yake cewa? Dare ɗaya Allah kan yi wa dole ko? To shi ne Allah yana iya baka arzikin da kwakwalwarka ba ta taɓa tsammani ba a lokacin da kai ba kai tsammanin zai zo ba. Saboda haka ba a jarraba Allah ɓangaren wannan. Kenan mu kiyaye abubuwan da zai hana a amsa mana addu'a, sannan mu yi addu'a tare da cikakken yaƙinin Allah zai amsa mana. Insha Allah kuma za mu gani bukatun mu sun biya. Wannan shine abin da za mu iya faɗi. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Huzaifa, barakallahu fikum, Allah saka da alkhairi. Kusan lokaci dai ya tafi, kuma sai dai a ce laifin daɗi karewa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya amfanar da mu abin da muka saurara. Kuma Allah ya ba mu ikon yin addu'a. Shi ka samu kanka ba kana yin addu'a. Wannan falala ce. Falala ce. Umar yake cewa shi wai ba yana kallon a bashi abin da ya tambaya ba. A'a, shi yana so Allah ya bashi damar ya ringa yin addu'a. Kana yin addu'a kamar yadda malam ya gayi mana, malam ma ya ambata mana ba a san gaugawa. Addu'a in kai malamai suka ce tana da hali guda uku. Imma abin da ka tambayar Allah ya baka. Imma kuma Allah ya jinkirta ba wannan abin dan wata hikima. La'alla idan wannan jinkirin da ya maka ko ya je ya kare maka wani bala'i da zai same ka dalilin addu'a nan, sai wannan bala'in Allah ya tore maka shi. Amma kuma Allah ya tanada ma a gobe ranar tashi alkiyama kaga sakamakon da Allah ya baka. Ita yin addu'a babu waduwa ƙasa. Allah subhanahu wata'ala ya amfana da mu, kuma Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi akan wannan bayanai tun daga Dr. Sheikh Abu Basma Muhammad Ahmad Rufai da kuma Sheikh Isa Alhaj da kuma Ustaz Huzaifa Rabi Umar. Allah subhanahu wata'ala ya maida su lafiya. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Barakallahu fikum.